Malam, ni ne mahaifina ya bani ajiyar kuɗi, saboda haka sai matsuwa ta kama ni, sai na amfani da wannan kuɗin, duba da cewa kafin lokacin da zai tambaya zan iya samun shi na biya. Saboda haka har lokacin ya gabato, to tunani na ina cikin sabon Allah saboda na taɓa wannan kuɗin. Shi ne yake cewa malam ya abu ne.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ya abin yake, wani abu ne a fili ai. Kai kuskure kuma ka aikata laifi. Abin da yake kanka shine ka samu mahaifinka ka gaya masa abin da kai, sannan kuma ka maida masa ainihin dukiyarsa. Ka ce wannan kuɗi ka yi amfani da su amma gashi kuma ka dawo da su, ya sani. Wannan shine abin da yake kanka. Amma idan ka cinye wannan kuɗi baka maida masa su ba, to fa yana nan yana binka wannan kuɗi din, saɓanin shi mahaifi din. Amma shi mahaifi zai iya ɗaukan dukiyar ɗansa ya cinye, amma ita ma zanto ba ta wuce bukatarsa ba, to bai yi laifi ba. Kamar yadda manzo Allah ya gaya wani sahabi cewa anta wa maluka li abik, kai da dukiyar taka din na mahaifinka ne ai. Mun gane da kyau. Amma shi ma hakan iya buƙatar mahaifi zan to bai wuce bukatarsa ba. Wannan shine, wallahu a'lam.